Wa ma zalika alillahi bi azizun jama'a taro. Na roƙi Rabbana sarkin baiwa jalla buwaye madogara. Wa abu ko da dare jalla ko da rana. Jalla ko da gumi jalla ko da dari. Ko da cikin ruwa ko iska. Jalla ko da gari ko jeji ka kau da ɓacin rana.
Amma da liman jin kalima wani kiɗa kwana kula.
A jama'a, assalamu alaikum. Kuma ina miƙa gaisuwa ta ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwarzo da garina Damunawa inda aka haife ni.
Masha Allah. To, da farko tambayar da za mu fara ma, za mu so mu ji ya sunanka.
Yawwa, sunana Lawan Duna Damunawa, ƙaramar hukumar Gwarzo.
Na'am. To, da kai tsaye dai zan iya cewa Lawan Dunan Damuna. Masha Allah. To, Lawan Dunan Damuna, za mu so mu ji cikakken tarihi naka. Ma'ana mutumin ina ne kai, ina ka taso? Sannan ita wannan harka ta farauta ya aka yi aka soma ta? Shin wani abu ne ya ja ra'ayinka ka fara ta, koko gadarta aka yi, koko wani ne ya ja ka ya koya ma?
Gaskiya ne. Harkar farauta Kabiru Damuna ne ya ja mu ya saka mu a cikinta da na Baba mai magani. Da Kabiru da na Baba su ne iyayen gidana wanda na fara harkar farauta da su da kuma harkar tauri. Da aka zo maganar cewar ana gaya mun Duna, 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 wani tsohon makaɗin bishi ne wanda a yaran yanzu ba kowa ya san shi ba, ana ce masa Na Kogari. To, Na Kogari shi ne ya sa mun Duna kuma ake cewa da ni Dunan Kabiru. A lokacin ina yaro ƙarami, duk inda aka tafi gurin wasan bishi za a ga Kabiru Damina sai ya tuɓe min ma rigata. To sai ya kwantar da ni ma ya sa fuskata gabas ya riƙa kiran ko Nawaitu wane ne za a yanka, kamar za ka yanka mutum dai.
Eh, kamar za a yanka dabba.
Eh, kamar za a yanka dabba. Nawaitu zaba. Ko ta ina sai ya riƙa zabga min wuƙa, da wuyana ne, da cikina ne, da gadon bayana, da ina da kowa. Sai ka ji mutane suna kaurewa da ihu a gurin.
Kai ba ka tsoron kar a je ta kama?
To ai ni ba na jin tsoro tunda na san na sha na kuma sha, ya bani ya kuma bani. Da shi da Na Baba.
Masha Allah.
A Damunawa.
To, zan ɗan dawo da kai baya.
To.
Ka ce wanda ya sa ma sunan nan Dunan Damuna, Duna na Kabiru. Wani wanda ba lallai matasa na yanzu su san shi ba, ana ce da shi Na Kogari.
Ba za su san
Shin yanzu yana raye ko baya raye?
Ai ya mutu tuntuni.
Ya mutu tuntuni. Shi ma mafarauci ne?
Shi makaɗin bishi ne kamar yadda Lado da Lawan suke kiɗa. Makaɗin bishi ne. To a lokacin nan ana harka irin ta farautar cewar waɗannan ƙafar Yadakwari ne, waɗannan kuma ƙafar 'Yan Kura ne. Ka gane?
Na'am.
To ana nan ana nan Kabiru Damunawa yakan ɗauke ni wata tafiya a babur, wata tafiya a ƙasa, wata tafiya a mota. To a mu nan matasa a Damina akwai abokina da ake ce mai Usman Amutu. Amutun sai ake masa laƙani da ɗan ƙanin su Kabiru. To ya auri yayarsa shi Usman Amutu. Shi ne sai aka sa mai Amutu ɗan ƙanin su Kabiru. Shi kirari ma yake da cewa shi ne Amutu. Amutu duka, Amutu duka, to sai aka sa mai laƙani Amutu ɗan ƙanin su Kabiru.
Eh, sunan ya bi shi.
Sunan ya bi shi har yanzu kuma shi ke bibiyarsa. Kuma duk wani mafarauci da ya kwana ya tashi, misali a nan arewanmu, idan ka tafi Legas Abeokuta, duk yawancin mafarautanmu can suka samu suka haɗu, suke mu'amala da hulɗa da su ta harkar farauta. Irin su Wa'azzamu Duna ɗan ƙulƙul ne, amma ya rasu, da kuma waɗansu da yawa da shi ya ma fi ni riƙe sunayensu, irin su Ori da makamantansu haka.
Gaskiya ne.
Suna tare da shi har yau har gobe.
To, Dunan Damuna, ɗan da kai baya, shi Kabirun can mai gidan naka, ya kuke da shi?
Yawwa, shi Kabiru Damunawa ya zama wa a gurina, da shi da na Baba. Su ne tun ba mu yi wayo ba ma suke harkar nan, sai muka taso muka ga suna yi muka bi su. Kamar yadda nake gaya ma, akwai Usman Amutu ɗan ƙanin su Kabiru. Akwai Halliru, shi kuma Halliru ƙanin Usman Amutu ɗin ne. To amma shi Hallirun Allah ya mai rasuwa. To kuma a mu dai yanzu
Ko shi ne wanda a kiɗan 'yan sila yake waƙa yake cewa garma ta karye da sauran aiki?
Yawwa, to Halliru kenan. Halliru kenan shine ƙanin Usman Amutu. To akwai Ayu, akwai Mani Bushiri, sai ni na uku, sai shi Usman Amutu na huɗu. A ƙaramar hukumar Gwarzo akwai babana Litin Ƙwairo, shi ma ɗan uwa ne gurin Lado makaɗin Bishir a Ƙarƙari. Dalilin Kabiru na san Baba Litin Ƙwairo. Dalilin Kabiru na san mafarauta namu nan na arewa daban-daban da waɗansu ma a kudu. Dalilin Kabiru na san Ƙaura Hassan, a Nunawa yake, nan arewa da Gwarzo.
Shi dai duk ya haɗa ka da manyan mutane da manyan mafarauta.
Yawwa, shi ya haɗa ni da manyan Mafarauta irin su Ƙaura Hassan na Nunawa, irin su Umar Ɗan A'u, irin su Kwaki Baban Barƙal, irin su wani yaro na nan yana kansila ana ce mai Abdulaziz babansu, fitaccen mafarauci ne, irin su Sani Riƙon. Akwai na Faranshi, shi kuma na Faranshi ana kiran shi Roman Jaɓa, ga kitse ga wari. Shi kuma mutumin unguwar Tudu ne. Kana ji na?
Na'am.
Yawwa, akwai babban mafaraucinmu, shi ma yana nan da rai, a Bugaje, ɗansa ana ce mai Yusuf. To amma ka ga sai Allah ya kwantar min da sunan sanin baban nashi. Amma duk wanda ya san shi ne wannan zai gane cewar wane nake nufi.
To, Dunan Damuna, daga sanda ka fara farauta zuwa wannan lokaci na yanzu, aƙalla ka kai shekara nawa a cikin wannan harka?
A harka irin ta farauta da tasowa ta da yin ta, aƙalla zan samu kamar shekara 40 da fara wannan harka irin ta farauta.
Masha Allah. Ana yin ta.
Ana yin ta.
To, a matsayinka na tsohon mafarauci wanda ya ɗau tsawon wannan lokaci yana wannan harka ta farauta, shin bayan wannan harka ta farauta, sana'an nan, akwai wata sana'a kuma da ake yi?
Eh, gaskiya ne. Da na taso ina yaro, sannan ina tare da Kabiru ina sana'ar saida gyaɗa a kasuwa, in saya in sayas. Daga baya ina yaro
Ai ka ɗan warware wa masu sauraro da masu kallo. Sai da gyaɗa kamar amaro?
A'a, yawwa, gyaɗa a kasuwa irin mai ɓawo. Irin buhuna buhunan nan za a kawo, wani ya kawo kwano 10, wani 15, wani 20, wani buhu ɗaya, harkar awo. To na yi ta sosai a baya. Harkar awon gyaɗa na yi ta. Abu na biyu, sai babana ya siyo min keken ɗinki ta mutanen da. A lokacin da aka siyo min keken ɗinki na fan 60, ni a lokacin nan ma in ka ce nawa ne fan 60, ni ban san ta ba. Sai daga baya ake gaya mun, ai in ka ji an ce da kuɗi fan 60, naira 120 shine fan 60. To aka siyo min keken ɗinki, na riƙa koyar ɗinki. Yayana ya koya min har Allah ya sa na iya. Babana ya riƙa bani kuɗi, nakan je kasuwar Kurmi, ba a san ma za a buɗe wata kasuwa a Kantin Kwari Kano ba. A kasuwar Jakara muke zuwa mu siyo yadi, ba ma yadi ba, garmasil. Akwai garmasil, akwai alawayyo. A lokacin nan shi ake siyarwa, sai bandar ɗan China. Daga baya kuma duk sababbin yaduka da kaloli da meye da waye duk suka shigo. Gashi nan abu yayi nisa, ba irin kalar yadin da ba za ka gani ba. Amma a da ina yaro, yadi mafi daraja alawayyo shi ake ɗinkawa, shi ake likkafani da shi na rufe al'umma in Allah ya sa an yi rasuwa, ƙwarai kuwa.
To, a wannan lokaci shekarun baya duk da ake farauta, mun riski labari akwai farautar da an kasa ta ma kashi biyu, akwai 'yan ƙafar kura, akwai 'yan ƙafar yadakwari. So kai a wanne tsagi kake, ko duka kai kowane ɓangare kana cikin su?
A ni a wannan lokacin ɓangaren ƙafar 'yan yadakwari nake. Su nake bi, su nake goyon baya, su muke tare da su. Kuma ina so in gaya ma cewar in ka zo maganar farauta tsagin 'yan yadakwari, akwai irin su Ɗan Bature na Ƙulƙul, irin su Shehu Zeti, akwai irin su Audun Mama, irin Sabo Wakilin Tauri, irin su Ibrahim Antaro, irin su Duna Saga. To a cikin kamar yadda nake gaya maka, in ka ɗauko Audun Mama da Sabo Wakilin Tauri, ni a lokacin nan ban gama wayewa da sanin su ba da Allah ya musu rasuwa. Sai dai waɗanda suke tare da su irin su Ɗan Bature, irin su Shehu Zeti, kaga waɗannan, Allah ya ji ƙan Ɗan Bature ya rasu. Ɗan Bature na Ƙulƙul shi ne ya kai ni Walawa. Walawa ina da babban amini, yana nan da rai, Allah ya sa bai mutu ba, ana ce mai Garbati. Shi na fi sani a Walawa. Kuma sai daga baya akwai matasa da yawa kuma yanzu. A Walawa nan an yi tsohon wani makaɗin bishi, ana ce mai Atama.
Adama?
Atama.
Atama.
Atama sunan shi. Wanda a lokacin da nake gaya maka, lokacin da Atama yake wasa, yanzu duk yawancin waɗannan yaran ba su ma san shi ba. Sannan in dawo maka gida, idan ka je ƙaramar hukumar Shanono, akwai wani gari gabar da Shanono ana ce mai Shakogi. To a Shakogin nan an yi wani makaɗin bishi, tsoho ne. Ya ma girmi na Kogari da nake gaya maka.
Eh, wanda ya sa ma Dunan
Eh, wanda ya sa min Dunan Damina, to ya girmai. Ana ce mai Koki.
Koke makaɗin bishi ne tsoho na da wanda yake wa 'yan Yadakwari kiɗa. Ya mutu ya bar ɗan Ƙaura Hassan, shi ma dai Allah ya masa rasuwa.
Kai dai tun talatainin baya dai 'yan Yadakwari kake bi.
Yau ni tun baya da na taso a harkar farauta, Yadakwari nake bi.
Gaskiya ne.
Da Ɗan Asabe, da Yahaya Guja, da Sarki Bala, da Baran na Umma Mai Lahuru. Ɗan Asabe ya rasu, Sarki Bala ƙaninsa ne. Wani faɗa da aka yi, mu ba ma gurin. Muna gini da wani ana ce mai Gemu Baban Gaji. Ake ba mu labari an je farauta dajin Falgore, an gamu da mutanen.